Salatul Fati. Aiwa. To ka kula yanzu ai namu yafi ma inganci, domin yanzu ƙasashen duniya da aka ci gaban kaje kantuna ai ba magana ake yi ba. Kawai zuwa zaka ka ɗauka gashi a rubuce kawai ka miƙa. To yanzu ma to kawai ka bare shine ka miƙa buga maka ba. To yanzu na gani ma kwanan na gani a wani kanti da aka yi a America din. Ba ma kowa kantin. In ka je ka ɗauka sai ka sa katin ka kawai sai ka biya sannan zai buɗe maka fita. Haka yake a kantin, ba kowa ma kantin ne kawai da komai kwamfuta. Kana zuwa ka ɗauka ka haɗa ka ɗauka sai ka ajiye ka ɗora katin ka biya sai buɗe ka shige ka fita. To kaga su a wajen su da su sai ci ciniki bai yi ba ko? Domin ko kaga namu a yafan ba ne kenan.
Allah saka.
To kuma shi kalmar a wajen babin ciniki bai'u sayarwa, shira'u saye. To ya halatta mai sayan ya ce bi'ini. Ai da shi ce mashi ya ce isharli ko? To ya ce ka sai ya ce bi'ini siyan mun, ya halatta shi mai sayan ya amfani da kalmar bai'u, ya halatta.
Wa yaqulu
Shi kuma ya ce na siyan maka, to cinikin yayi haka.
Wa bibta'atu.
Ko kuma ya ce na sai abin da na kaza, ya ce na siyan ma, ciniki yayi.
Aw bituka.
Ko kuma a'a shi mai sayarwa ne ce da na siyan maka, kai kuma kace na siya, duk ciniki yayi. Wayar lal aharu a cikin duk waɗannan guda biyu, da inda mai saye ya ce siyan mun kace na siyan maka, ko mai sayarwa ce na siyan maka kace na siya, ai kowa ya dake nan ko can mun shari'a da nan ba iya da to ko to ciniki ya kullu. To fa in kai haka ba dole sai an yi. Ba dama mai sayarwa ce ya fasa, ba dama mai saye ce ya fasa, dole sai ya siya maka, dole sai ka siya a mazhabin Malikiya.
Wa halafa.
To abin na gaba kenan, ba wannan da muka faɗa ba. Abin da zai zo nan gaba sai an rantse, in ba rantse ba fa?
Wa illa.
In ba rantse ba fa?
Lazima.
Ciniki ya kama. A ina za a yi haka?
Qala abi'uka bi kaza.
Idan mutum ne ya ce yau ki zo da riga, sai kai sai ce ina sai da rigar nan 100 da mulari'i. Kaga mulari abi uka ha, ina sayan maka da ita kaza, sai ce na siya, sai ce a'a da wasa nake yi, to ya rantse. Ya ce billahi la ilaha illa da man da wasa nake yi, to sai ya rantse shi mai sayarwar.
Aw ana ashariha bi.
Ko mutum ne ya zo ya kankar kashi kai ina siyanta da 1000, sai ka ce na siyan maka, sai ce a'a da wasa nake ba siya zan ba, shi ma sai ya rantse. In ba ka ba cikin dole ya ciniki ya kama shi.
Aw tasawwaqa biha.
Ko mutum ne ya kawo kayansa kasuwa.
Fa qala bikam.
Sai aka ce kai wannan kayan naka nawa?
Fa qala bi
Sai ya ce 100, sai ya ce to na siya, sai ya ce a'a ba sayarwa zan yi ba. Mutum ne ya zo da akuya kasuwa.
Na'am.
Ya zo da ragonsa, sai ya ce wani sai tambaya kai, suka ce kai mai rago nawa? Sai ya ce 50,000. Sai ya ce to ga kuɗin na siya, sai ya ce a'a ba sayarwa zan yi ba. Sai ya ce abin da ya faru, haihuwa aka yi mu a gidana, na rasa ragon suna, matata tana kiwo, sai ta ce to mai gida abin da za a kai kasuwa ragon nan a yi masa kuɗi, idan ka ji kuɗin sa ka zo ka yanka, in ka samu ka biya ni, to shine na kashi nan, to sai ya rantse. Mun ji nan amma ya rantse tukuna, billahi da ba ka yi sayar ba, to sannan sai mu ce to mun yadda.
Saka. Fa qala ahaztuha.
Shi da ya ce wani alƙa sai ce wa ba sai wa zai ba, to sai ma da yawan mu sai a ce to ya rantse shi ma.
Wa shartu aqidihi.
Ai wa sharɗu aqd aqidihi, sharadin kullum mai kulla ciniki ko mai sai ko mai sayarwa tamyizun. Lalle ne wanda zai saya ko wanda zai saya sai ya tamyizi, banda ƙaramin yaro, banda mahaukaci, banda mai farfadiya, duk wannan san kulla ciniki bai yi ba, sai mutum ya kai haddin tamyizi sannan ciniki ya kullu.
Illa bi sukurin.
Sai dai idan mutum yana ciki yayi maye da haramun, to wannan fa fataraddudun.
Fataradudu.
To wai shi taraddudin ba wai taraddudin wai yayi ko bai ba ne, a cinikin bai inganta ba. To taraddudin shin cinikin bai inganta ba alal mashhuri ko bai inganta ba ne ittifaqan?
Na'am.
Ka gane taraddudin bai ba an yi ko ba yi ba, a'a ciniki bai inganta ba, to bai inganta ba ittifaqan ko bai inganta ba alal mashhuri, to shine taraddudin din.
Saka.
Anan taraddudin yake.
Wa luzumihi.
Wa sharɗu luzumihi, sharɗin ciniki lizima.
Takalibun.
Wa rushudun wa dawun, duk ina nan a shari'i.
Na'am.
Sai an samu takalifi, sai baligi, sai an faɗi rashidi, banda wawa, sai da ɗauyi, banda tilas.
Na'am.
In dai aka samu waɗannan ciniki, to ciniki ya lizima, dole sai an yi shi. Amma idan ba takalifi ba baligi ba ne yayi ciniki bai zama bai yi ba. Idan ba rashidi ne wawa ne yayi ciniki bai yi ba. Idan ba ɗauyi aka yi tila aka yi ma ciniki bai ba, shine sai ma ya kawo ta magana nan.
La in ujibra alaihi jabran haraman.
To ba inda aka yi masa tilas na haramun ba. Mutum ne ina zaune sai ga ɗan sarki.
Na'am.
Sai ce kai a je a kawo hadiya. Yace ani ban da komai, shiga dokin ka maje ka je ka sayar ka kawo mana kuɗi, ka ji yaro kuɗi muke so. Sai je sai da dokin ya kawo ɗan sarkin kuɗi ya karɓa ya tafi. Kashi gari sai aka cire uban nasa daga sarauta. To sai ya koma ya ce ban kuɗi, ban kuɗi na.
Ba ni kuɗi na. Ya ce a na me? Ce wannan kaji kaji na ba na sai ita ai ba ga mai ci. To ai tsotsi ne faɗo mun, Allah ya gotar da ni faɗa kanka, yanzu ka bashi kuɗin, dole sai ka bashi kuɗin sa.
ورد عليه
Bila samanin, ka dawo sai ce ban doki na kai, dole ka dawo masa da dokin sa, ba zai da ba in ya kuɗi baka ce shi ka je ka karɓa wajen. Ai an gane ko? Shi tsatsawi ne Allah ya jeho masa, kuma yanzu ya tsallake shi ya faɗa kanka, yanzu dole ka bashi dokin sa. Kuma ba zai da kuɗi ba, tunda ba ai ba shi ci kuɗin ba. Aka ce sai dai idan ba haka aka yi ba, wato dan sarki ne ya zo kuka yi tsere da shi, sai ka tsere masa, sai ce kai idan na kuma ganin ka da dokin nan wallahi sai na sare shi. Sai ka je ka siyar, ka cinye kuɗin ka. Kashe gari sai aka tura uban nasa daga sarauta. To in ka je ciniki yayi warware, amma sai ka dawo da kuɗin, domin kai ka ci kuɗin ai. Wancan ko abin da sa aka ce a baka ba kuɗi, ai ba kai ka ci kuɗin ba. To wannan tunda kai sai in kana so ka dawo da kuɗin a baka dokin ka. Barki kenan.
وولا في جور عامل.
A wannan sun ɗan rushe sun yi hukunci tuni, ya riga magana ta shuɗe, inda amil aka yi masa tilas sai da abu. Sarki da aka yi ƙarar dagacinsa, aka ce dagacin nan ya cuci wani talaka. Sai sarki ce maza ka je ka sai da dokin nan, ka zo ka biya kuɗin sa. Aka yi ma tilas ka sai da dokin ka. To ko an cire sarkin ba za ka dawo ka ce a baka kuɗin ka ba, ka ce wai aka yi tilas aka yi maka. Li'anna al-ikra shari, ikra shari dawun. Ai ikrahi na shari'a dauyi ne, ba ruwan. Ai wannan zalunci kai, ba kamar irin wancan ba ne.
ومنع بيع مسلم لكافر.
Likafirin An hana sai da bawa musulmi, ko babba ne musulmi ko ƙarami ne, a sai wa kafiri, domin an wulaƙanta musulmin. Shi za haramun ne a sai masa da shi.
ومصحف لكافر.
Haka nan an hana sai da musulman Qur'ani, haka nan littafan hadisi, haka nan na fiqh, kai duk littafan addini ma ko da iri ne ka sai da kafiri haramun ne.
وصغير لكافر.
Ko bawa ƙarami kafiri ga kafiri, shi bawan kafiri ne kuma ka sai da ai ka ƙara wa kafircin ƙarfi kenan. Shi za ka ce abin da ai mun ce musulmi babba ko ƙarami, mun gama da wannan ko. To wannan ko kafiri ne, amma bawan ƙarami ne kafiri, kuma ka sai wa kafiri, wanda an hana.
وأجبر على إخراجه.
To idan yanzu wannan aka ce an hana sai da musulman nan ga kafiri, sai ka zo ka siyan masa, sai shari'a ta ji bata sani, sai aka ce to kai lalle ka fitar da shi daga hannunka. To tilas sai ya fitar da shi, tilas za a yi masa sai ya fitar da shi. Cinikin can ba za a ce ya ɓace ba, amma sai a ce shi wanda kafirin da ya siya maza ka fitar da shi daga hannunka. To da me zai, wani iriya zai yi?
بإتق.
Ko ka yanta shi.
أو هبة.
Ko ka ba da shi kyauta.
ولو لولدها الصغير.
Ko mace ce kafira ta sai bawa musulmi, aka ce ta fitar da shi daga hannunta, sai tana da ɗa musulmi ƙarami, sai ta bashi. Aka ce to ko haka ne ta fitar da shi daga hannunta? Sai mun ce to ai a babin shari'a an ce idan mace ta bawa ɗanta ƙarami tana da ikon ta ƙwace, kuma shari'a ta to yanzu in ta bashi musulmin ta ƙwace, sai a ce to faɗa ta yi mana, ai muna nan tana ƙwace, sai a ce ko fitar da shi. Ai shari'a tana nan ko ba mutuwa ta yi ba. Saboda haka in an ba ƙaramin ɗan tana kwacewa, sai a ce to yanzu ba sa ki fitar da shi. Saboda haka ai ba matsala.
على الأرجح.
A bisa jiyar inda mai saka yi faɗa.
لا بكتابة.
A ba wai da aka ce kafirin nan ya mallaki musulmi fitar da shi daga hannunsa, sai ya ɗaura maka kataba, to wannan bai fitar da shi ba. Sai a ce abin da yasa ita kataba idan ka ɗaura ba kataba ya kasa biya, ai yana koma ruwa. To ai ya kuma koma hannun musulmi, ya kuma koma hannun kafiri kenan. Saboda haka in ka ɗaura maka kataba sai a ce a bai yi ba.
ورهن.
Ko kuma a'a, zuwa ya jingina bawan nan, kana ji ko? Sai ya jingina shi, aka ce to ai ka'ida duk wanda ya jingina bawa ko ya jingina, in ya samu kuɗi ya kai, za a da masa da bawansa. To tunda haka ne, kai yanzu tunda in ka jingina, jingina ba ta yi ba, domin saboda sai a ce kai bai fita daga hannunka ba, har yanzu yana hannunka. Saboda jingina in ka yi ma, to aka ce to shi kuma gashi yanzu ya riga ya jingina har ya karɓi ya cinye, to ya za a yi kuma?
وأتى برهن ثقة.
Aka ce to yanzu shi wannan tunda ya cinye kuɗin ya kawo ta jingina amintacciya. Aka ce wace ce jingina amintacciya? Aka ce ma fi hawa fa'ul lidaini, wanda za ta biya bashin da ake bi, ita ce amintacciya nan, ba ruwa da wani abinci a nan, za ta biya kuɗin da aka karɓa, to ita ce amintacciya, to ita zai kuma kawowa.
إن علم مرتهنه بإسلامه.
Amma sharaɗinsa idan shi murtahan ya sani da musuluncinsa, kuma me walam yi ayyin.
ولم يؤين.
Ka gan shi. Shi wanda ya karɓi jingina ya san da musuluncin ba ko bai sani ba, ya ayyana ko bai ayyana ba. Inda ya san da musuluncin ba kuma bai ayyana ba, shine nasir. In alima murtahinu bi islamihi wa lam yu'ayyin, shine aka ce to a kawo jingina tana nan, sai a ce a kuma kawo jingina amintacciya ma fi hawa fa'ul lidaini, wanda za ta biya bashin, a aji ta a maimakon wannan bawan. To wa illa, idan kuwa shi mutan gashi ya san da musulunci amma bai ayyana ba.
وإلا. أجل.
Ya ayyana kai, ai nan bai ayyana ba, shine wani mu gama ko in ya ayyana ko bai san da musuluncinsa ba, ya ayyana ko bai ayyana ba, ujila, sai a ce yanzu a gaggauta biyan Bashin yanzu nan. Ka san ka'idar jingina, za a ce na jingina maka sai sati ɗaya ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ko? Sai a ce duk ba ruwanmu da jinkirin, yanzu a gaggauta a biya kuɗin yanzu kawai za a ce a dawo da shi.
Na'am. Allah saka da.
Ka itiqihi.
Kamar yadda ma ya yanta shi ma yanzu bawan nan da aka ce kai da aka ce ka fitar da shi daga nan, sai ka je ka jingina, sai aka ce jingina ba ta yi ba, sai ka ce to na yanta shi. To tunda ka ce ka yanta, sai a ce to yanzu kuma kai gaggawa a biya kuɗin, a gaggauta biyan kuɗin na jingina, tunda ka yanta bawan. Ai shari'a ba za ta ce ba ta san inci ba, tun daman da farko ce aka ka yanta, kai ka jingina, to yanzu an ce ka yanta shi kuma yana wajen jingina, sai a ce a gaggauta biyan kuɗi.
Na'am.
Wajaza radduhu alaihi bi aibin.
To shi wannan yanzu idan mutum yau yana da bawansa musulmi sai da kafiri, aka ce musulmi, aka ce kafirin ya fitar da shi daga hannunsa, sai ya fitar da shi ya sayawa da wani musulmi, kana ji ko?
Na'am.
To sai musulmin da ya je sai ya gan shi da aibi, to bai hana ya dawo da wannan kafirin ce na dawo, ce ba na siya ba.
Na'am.
Ba za a ce musulmin dole sai ya sai bawan ba, ya samu ya dawo da shi, ce kai bawan ka yana da aibi, ban siya ba. In ya so sai shari'a ta ce to kai yanzu saki fitar da shi, amma ka sanar da mai siyan yana da aibin.
Na'am.
Amma kai ba za a yi matila ce dole sai ka siya ba.
Wa fi hiyari mushtarin li muslimin
Yumhalu lin ilahi. Yanzu kuma yau mutum ne yake da bawansa, mutum ne sai bawa musulmi, aka ce sai an fidda shi, ka fidda shi daga hannunsa, sai ka siyarwa da musulmi, amma cinikin hiyari, kuma shi wanda ya siya mai sharin nan shine mai hiyarin.
Ya
An gane ko? Domin zaka sai da zaka iya sai da abu cinikin hiyari ko? To sai siyarwa da musulmi cinikin hiyari, kuma hiyarin na musharin ne, kuma shine musulmin. To sai a saurara tukunna, ka san mutum hiyari ta bawa kwana 7 ce, to sai a bari kwana 7 ta yi. Idan kwana 7 ta yi, sai musulmi ce ina son bawa, sai a ce alhamdulillah, musulmi ya faɗa hannun musulmi.
Na'am.
Idan kuma ya ce baya so, to ba hannun musulmi ya koma hannun kafiri ba, sai a ce kuma fidda shi. Ba wacce zai an gawa kenan ba, sai a ce kuma fidda shi daga hannunsa. Shine abin da za yi.
Wa yasta'jal al-kafir.
To yau kuma da kafirin ne sai da bawansa musulmi a wajen musulmi, cinikin hiyari, shi mai sayarwa ne da hiyari, ba musharin ne da hiyari ba kuma. Sai a ce to kai hiyarin naka mu yanzu nan ba zancin hiyari, yanzu kai magana, ko ka ce ka sayar ko ka ce baka sayar ba. In ya ce ya sayar da musulmi, a ce shikenan musulmi ya faɗa hannun musulmi. In ya ce bai sayar ba, sai a ce ko fidda shi, domin musulmi ya dawo hannunsa kenan.
Na'am.
Ka bai'ihi in aslama.
Kamar sayarwan alhakim.
Na'am.
Shine wannan ba ka mai kalibi da kawai sai wani adabi mai rikitarwa. Kamar sayarwan alhakim, alhakim ne mutum ne yake da bawansa kafiri, shi kuma kafiri ne ya tafi ina kurmi, sai bawan ya musulunta. Ayan gane ko? To sai alkali ya sai da wannan bawan, ya sai da shi yanzu nan kuɗi da gaggawa, sai a ce sai an jinkiri ba, amma sharaɗin sa
In aslama.
Wai in shi da wai bawan ya musulunta, wai sharaɗin a sayar masa.
Wa ba'da gaibatu sayyidi.
Sai dinsa ne baya nan, ta yi nisa, ba sai inda yake ba, ba waya da za a yi masa waya inda za a ji inda yake. To sai a ce yanzu sai alkali sai da hakimi, sai da bawan yanzu nan shi alhakim.
Na'am.
Wa fil ba'i'i.
To yau kuma mutum ne yake da bawansa kafiri, sai wa da kafiri cinikin hiyari, shi musulmi, ai kaga halatta kana da bawanka kafiri ka sayo da kafiri ko kai musulmi. To idan ka siyan masa ana cikin muddar wannan, kuma kai ne da hiyari, kai musulmin, ana cikin muddar annan sai musulmi bawan ya musulunta, sai a ce to a kar ka shigar da ciniki.
Yumna min al-imba'i.
Shine hana shigar da ciniki, domin in ya shigar da ciniki musulmi ya koma hannun kafiri kenan, sai hana shi wannan.
Wa fi jawazi bai'i man aslama bi yarin taraddudun.
To wai shin ma tukunna idan mutum yana da bawansa baya nan, ba mun ce a sai masa da bawansa ba, to a sai masa da shi cinikin hiyari, saboda shi ka'idar cinikin hiyari da shi sila take daraja. Duk abin da za a sai maka da shi, aka ce za a baka hiyari zuwa kwana 7, ai ba daidai ne yanzu a ce a sai maka yanzu na ka kuɗi yanzu ba. Ai nan kamar sai an rage masa daraja ko? To wai ai haka ko ba a yi ba?
Taraddudun.
Taraddudun lishuhi.
Wa hal man'u sagiri idza lam yakun ala dini mushtarihi aw mutlaqun aw in lam yakun ma'ahu abuhu.
Tawilani. Wai yanzu kuma man usagiri da muka ce an hana sai da ƙaramin yaro ga kafiri, ba mun hana ba a can baya da muka faɗa?
idza lam yakun Na'am.
Na'am.
Wasu girin da kafirin ko?
Na'am.
To sai wai yanzu da muka hana ɗin nan izalan yakun ala dini mushtarihi, sai aka ce ai shi ba shi yaron nan kafirin addinin sa ɗaya da wanda zai siya din. To shi ne wannan haka ne ba za a hana ba?
Aw mutlaqun.
Ko mutlaqun ne, ko yana addinin ko ba addini, an hana saboda kada musulunci samu ƙarfi.
Gyara ne.
An mutlaqun gyara ne.
In lam yakun ma'ahu abuhu.
Wai shi wai da inda ba tare da ubansa shine ake cewa ba za a siyar ba?
Tawilani.
Lil mudawwalati.
Saka.
Wa jabruhu.
Tun da muke cewa mun faɗa mun ce ai masa jabru. To wai jabrin da ake cewa ba an ce abu illa ai masa shi kafirin nan Ya mallaki musulmi ba an ce lallai fitar da shi daga hannunsa ba. An ce ai masa jabru ko? To jabrin wai menene jabrin?
Tahdidun.
A ce kai jikinka zai gaya maka. Shi ne tsorata shi kenan. In ya ki ba A dokar ba wai sai yau wani ai wannan yau gobe, a duk a lokaci ɗaya za a yi.
Walarbu.
Idan aka tsorata shi bai tsorata ba, sai a dokar kuma.
Walahu shira'u baligin ala dinihi.
Amma ya iya siyan baligi wanda addinin sa ɗaya. Ka gane ku shi za muka ce can wannan muka ce sagir nan muka ce kafiri. Wannan ko in addinin sa ɗaya to ya iya siyan sa, wannan ba komai. Amma sai dai Yawwa, amma ya zauna da shi a nan.
In aqama bihi.
Kada ya tafi da can garin su. Dama ya riga sannan ce in kuna son ku karya su, in aka shigo lokaci kaza aka fita kaza, yanzu nan fa karya su. Ai sai je shirya musu wannan. To ba za mu yadda ba, sai dai ya zauna da shi a nan garin mu. Ba ya tafi da shi garin su ba. Wannan sai a sayar masa.
La gairihi.
Ba wanda ba su addini ɗaya ba, wannan ba za alal mutari.
Al mutari.
Alal mutari.
Wasagiri.
To shi wasa girin. Idan mun ce wasa giri, to ai mun ce da muka ce da mun ce lahu, mun ce can, mun ce mun hana can, mun ce wasa giri likafir mun hana wannan. To ai ba sai an sake damu da shi a nan ba. Idan kuma mun ce wasa giri ala addinihi ɗin, ai da baligi muka mun ce ba yaro ba. To me amfanin kawo wasa girin a nan? Aka ce da ya shafe shi kawai da ya fi mana.
Alal arjahi.
Shi da bisa ga da ya shafe wannan da ya fi.
Allah saka.
Wa shurida lil nan ne darasin to. Wa shurida nan ne darasin wannan ba can ba.
Alhamdulillah.
Allah saka.
Tudu da kwari kenan.